A ɗazu-ɗazun nan ne dai muka kawo rahoton cewar sojoji na yunƙurin yin juyin mulki a Jamhuriyar Congo. Sai dai wani labari da muka samu yanzu-yanzu daga shafin jaridar BBC Hausa na cewa gwamnatin Jamhuriyar Congo ta musanta labaran da ta kira ƙanzon kurege a kafafen sada zumunta, wanda suke cewa an yi juyin mulki a ƙasar. Wasu labarai marasa tushe sun ce ana shirin gudanar da wani juyin mulki a ƙasar. Gwamnatin ta musanta waɗannan labarai, inda ta ƙara da cewa muna tabbatarwa da mutane babu wani abin tashin hankali, kuma muna ba su shawarar kowa ya koma ya ci gaba da harkokinsa na yau da gobe, kamar yadda kakakin gwamnati Thierry Moungalla ya wallafa a shafinsa na sada zumuntar Twitter. Juyin mulki a yankin yammacin Afirka na neman zama ruwan dare a 'yan shekarun nan. Sojoji ne ke shugabantar ƙasashen Mali da Burkina Faso da Gini da Nijar da kuma ƙasar Gabon. Suna kafa hujja da cewa shugabannin da suka hamɓarar sun gaza kawo ƙarshen matsalar tsaro, musamman ma a ƙasashen yankin Sahel. Congo ta ce sai dai ƙasar Congo ba ta cikin yankin Sahel, inda barazanar masu iƙirarin jihadi ta zama jiki. Kuma wataƙila wannan raɗe-raɗin ya samo asali ne saboda daɗewar shugaban ƙasar na yanzu a kan mulki, inda ya jagoranci ƙasar a tsakanin shekarar 1979 zuwa shekarar 1992, sai kuma ya ci gaba daga shekarar 1997 har izuwa yanzu. Ana sa ran dai shugaban ƙasar Denis Sassou zai halarci taron MDD na 78 wanda za a yi a ƙasar Amurka daga ranar 18 zuwa 19 ga watan Satumba. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya tabbatar da alkhairi a ƙasashenmu. Ubangiji Allah ya ɗaukaka mu, ya kawo mana zaman lafiya, ya ba mu shugabanni na gari. Amin summa amin.